أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية. ورضي الله عن سيد الأولياء إلى الأخيار وعن خليفته وعن شيخي ومربي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القائل: قال الله تبارك وتعالى: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. القائل: وإن عدتم عدنا. القائل: إن الدين النصيحة. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Maratan saniya, muna mika godiya zuwa ga hadaran Allah da hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadaran bayin Allah makusanta Allah, makusanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga na kafe hoton shi mai girma gwamnan Neja, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da yadda da kuma haɗin kan al'umma da kawar da dukkan bargurbi a cikin addinin musulunci a ƙasarsa. Kuma Allah ya bashi mulkin Najeriya, ya kawar da dukkan waɗannan 'yan ta'adda masu ta'addanci da sunan addini. Sannan za ku ga na kafa hoton wani malamin wahabiya wanda suke ce masa ko a wane ne, a Zamfari ne ko a Zamfari ne, akan wata magana da yi wa akan shi gwamnan Neja. Da ban so yi magana a kai ba, to amma sai na ga hankalin wahabiyan duniya gaba ɗaya ya tashi saboda maganan shi mai girma gwamnan Neja ya ce yana son ya kawar da ta'addanci a ƙasarsa, wato a jiharsa. To abin sai ya ba mu mamaki ga waɗanda da mu sani ba, amma mu mun sani, tuntuni mun sani su wahabiyawa duk abin da aka ce za a taɓa wa'innan mutane, ‘yan uwansu masu sukan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yaƙan musulmai da musulunci da masu tayar da hankali a cikin al'umma. Wannan ya wasu maganganu guda huɗu zuwa biyar, zan bi ta kansu. Abu na farko shine shi wannan malami na wahabiya, shi a Zamfari kenan. Da ina kaddara shi, da ina kaddara shi baya cikin masu ta'assubanci. To ita daman ita gubar wahabiyanci, in dai mutum ya shaƙa, to wallahi sai ya taɓa, dole sai ya taɓa. Abu na farko, shi gwamna ya ce yana so mai martaba zikirin juma'a aka yi na shekara. Gurin zikirin juma'a sai ya miƙa saƙo. Babban abin da yake cizon wahabiyawa, me yasa zai ce salatul fati? Me yasa zai kawo salatul fati abin nema? Ka gane? To shi da yake cewa to me yasa gwamna shi da ba malami ba, yana da cabinet ɗinsa, daga cikin mutanensa ya kamata ya sa wasu daga cikin malamai su yi ma Lakurawa wa'azi. Ah, to kai me yasa ba ka son a takura Lakurawa? Da za ka yi magana fa sai da karanto hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk mutum ɗaya a cikin ku ya ga mummunan abu, to ya kawar da abin da hannunsa mai albarka. Malamai suna da iko da za su kawar da hannunsu ne? Ba su isa ba, sai gwamnati. Gwamna kuma shine number one first citizen na jiharsa, sannan shine chief security na jiharsa. Dan ya ce a kawar da Lakurawa ko a taka musu birki ko a hana masu shigowa suna zagin mutane da kafirta mutane a jihar Neja ko a masallacin Juma'a ne a rufe ta, shine hankalin ku ya tashi. To okay, daman ku ke shigowa kuna kafirta mutane kenan. Okay, okay, yanzu dai mutane sun gane ko? Daman an sani ba wanda suke zuwa su shigo gari su ce wa wane kafiri ne, wane ɗan bidi'a ne, wane mushriki ne, su tada hankalin al'umman Annabi sallama. Mutane suna zaune shekara shekaru, iyaye da kakanni ana musulunci, Kuma ya kawo maka cewa lallai sufaye su suka addinin musulunci, suka tajdidin sa a Afirka gaba ɗaya, ko in ce a duniya gaba ɗaya. To a Najeriya ya gaya maka Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya zo da ya tajdidin addinin musulunci. Ha, to sai me ya tada hankalinku? Me na tada hankali kuma? To an ce 'yan ta'adda Lakurawa. Ha, kai Balakure ne dama? Kai Balakure ne? Kuma ka ce idan suna sukan Salatul Fati, ah, to daman su Lakurawa suna sukan Salatul Fati, kuma kuna sukan Salatul Fati. Kun ga abu ɗaya kenan, shine ya tayar muku da hankali kar a hana ku shigowa Neja. Ba daman Neja ba ku da ƙarfi, ba ku da ƙarfi a Neja. Wahabiyanci bai ƙarfi. Duk abin da wahabiyawa suka yi, duk abubuwan da suka bi Gombe suka yi kaf, da dukkan sauran wahabiyawan duniya kaf na Najeriya da suka yi, wallahi tallahi Neja ta fi ƙarfinsu. Allah ya kare ta, ya riƙe masa, ya riƙe wannan garin. To shi ne hankalinku ya tashi? Gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya. Tambayoyi guda uku zuwa huɗu a taƙaice ne zuwa ga shi a Zamfari. To me yasa abin ya soke ka? Kai Balakure ne? In dai kai Lakurawa ne, to da ku ne. Ya kamata a dakatar da ku. Idan kuma Hausa suka ce idan babu cibi mai kawo ƙari? Eh, in babu wani birbishi alaƙanku da Lakurawan, ba ina nufin Lakurawa ne ku ba, amma to me yasa an yi magana akan Lakurawa ka tsargu, kuma duk Wahabiyawa suka tsargu? Me yasa? What's the problem? What's the problem? Saboda mu muna goyon bayan ka gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya. Na ɗaya kenan, me yasa abin ya soke ka kai a Zamfari? Na biyu, shi gwamnan kana nufin jahili ne shi kenan? Wannan ai zagi ne, cin mutunci. Ya za ka ce ba huruminsa ba ne? Shi number one citizen, shi ne chief security na state. Ok, bai sani ba ne? Ai ya tambaya ce me kuka karanta tun kafin shi, tun shekara 40 baya da Salatul Fati aka raɗa uwar suna, aka raɗa muku suna, da Salatul Fati aka ɗaura auren uwayenku, haka ya ce. To yanzu kuma ko zo ku ce ana sukan Salatul Fati, wai kare kare magana kan Salatul Fati akan me? Shi ma ɗan Salatul Fati ɗin ne, baka ji daɗi ba ne? Ku da ku sauke shi a gwamna. Wane ku? Wane ku? A ƙa'ida na addinin musulunci, in nasiha ne ba haka za ka yi nasiha ba. Abinda Qur'ani ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Amma wannan ai ka soke shi ne, ka ci mutuncinsa ne, ka ta nuna wa duniya cewa shi jahili ne, shi ba malami ba ne kenan, shi bai da hurumi ya magana akan abin da ya shafi addinin musulunci, shi ba musulmi ba ne. Manzo Allah sallama ya gaya mana cewa duk wanda ya iya Fatiha musulmi malami ne. Duk mutum da ya iya Fatiha malami ne, haka manzo Allah ya tabbatar mana. To me kake nufi? So wannan cin zarafin shi mai girma gwamna ne. Allah ya shirya. Abu na uku, tambaya na uku shine, in dai fahimtar ku ta zamo ɗaya da Lakurawa, to me bambancin ku da su? Lakurawan nan littafan Ibn Taymiyyah suke karantawa, littafan Muhammad ibn Abdul Wahhab suke karantawa, ku ma shi kuke karantawa. Suna yi a aikace, ku kuna yi theoretically, kuna yi theory. Su a aikace practical suke yi, karantarwan wahabiyancin. Ku kuma wahabiyawa makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuna yin shi theoretically saboda munafurci. To wai ni dan Allah in ba ku da wani mu'amala da alaka, bai ce fa in izala ba, bai ce yan salafiya ba, bai ce Ahlus sunna ba, balantana ya ce mu da ku ne gaba ɗaya Ahlus sunna. Duk da ku kun ɗauki sunan Ahlus sunnan kun makala wa kanku, duk wanda ba ku ba kun mai da shi ba Ahlus sunna ba. Duk da na ji ka faɗa ka ce yan ɗariƙu, akwai malaman ɗariƙu, akwai malaman Ahlus sunna. Ku uban waye kafa muku Ahlus sunna ɗin? Waye ce ku Ahlus sunna ne? A ina? A wace aya? A wani hadisi?
A wani aya da wani hadisi aka ce ku ahlus sunna ne, sauran ba ahlus sunna bane? Who tell you? Za ka iya kawo aya na Qur'ani cewa ku ahlus sunna ne? Za ka iya kawo aya cewa sauran wanda ba ku ba su ba ahlus sunna bane? Za ka iya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi cewa ku ahlus sunna ne da ya zo ƙarara ku wahabiyawa ahlus sunna ne? Babu shi wallahi, baka da shi, baka da shi. In hutar da kai, baka da shi. Saboda wannan fahimtar ku ne daga cikin ajinku ku kwaso shi. Saboda da fahimtar ku da na Lakurawa duk ɗaya ne. Yadda kuke bautan Allah da addinin ku da na Lakurawa duk ɗaya ne. Littafan da kuke karantawa da aƙidan da kuke kai da fahimtar na addini, na tauhidi, na aƙida da kuke kai, da naku da na Lakurawa ɗaya ne. Shi yasa abin ya so samu kurai. Sannan kaga Lakurawa da yin izala, wahabiyawa makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai dai wayannan ga ta inda suka ɗauki je wannan janibi, wannan sun ɗauki wannan janibi, wannan janibin. Sannan da ka kawo example, ka riga ka tabbatar da haka ɗin ne, saboda ka ce wai inda ya ce zai yaƙi ‘yan haƙiƙa ne, sai ya ce ya hana wazifa, saboda ‘yan haƙiƙa suna kira a yi wazifa. Don Allah, wani ɗan haƙiƙa ka taɓa gaji ya kira mutane a zo a yi wazifa? Don Allah ka ji tsoron Allah. Ɗan haƙiƙa, malamin ‘yan haƙiƙa, malami ko ɗan haƙiƙa da yake ce kowa halal ne, ko komai Allah ne, ko komai halal ne, a yi sata, a sha giya, a danna matan mutane, a yi mai, a yi mai, a ce halal ne, ya faɗi wannan magana kuma ya ce a zo a yi wazifa, a ina? A ina? Ina ƙalubalantar ka da wannan, ka kawo a ina? Saboda ka fahimtar ku da Lakurawa ɗaya ne. Mu kuma 'yan ɗariƙar Tijaniya, alhamdulillahi, shukran la fakhran, mu 'yan Salatul Fatihi ne, kuma iyayenku 'yan Salatul Fatihi ne. Kafin ku, abinda Baggo ya faɗa kenan, Allah ya saka mai alkhairi, kafin a haife ku ana Salatul Fatihi, kuma haka ne. Kai in dai ba wai wannan farfaran fuskan naka, in dai ba wai na wuya wuya bane, to ya kamata ka girmi izala, ya kamata ka girme ta, ya kamata ka girme ta, saboda shekaran ta 40 ne da motsi. Mu ma mun wuce shekara 40, mu ma mun wuce shekara 40. To kai kuma ga furfura a fuskanka, ko na an sha wuya ne? Saboda haka yan haƙiƙa mu muna cewa ba ma musulmi bane ma, ba sa cikin da'irar musulunci, balantana zama yan ɗariƙa. Dan sai ka shiga musulunci kafin ka zama ɗan ɗariƙa, saboda maƙamul imani. Kuma Salatul Fati da yake faɗa kuna sukan Salatul Fati, to don kun soki Salatul Fati sai me? Sai mu daina yi? Sai a daina yi? Waye kai? Who are you? Who are you? Sai a daina yin Salatul Fati? Kuma a tattauna, wasu malaman ne ba a tattauna da su ba. Shin an taɓa tattaunawa da ku ka yadda cewa kun faɗi? Kuma an taɓa tattaunawa cewa ba a kada ku ba? Kuma to me amfanin a tattauna ɗin, tunda ba fahimta ake yi ba, ba yadda ake ba, sai a yi musu. Saboda haka abu na ƙarshe na biyar, tambaya ta zuwa ga shi a Zamfari da sauran wahabiyawan duniya gaba ɗaya. In dai ku ba Lakurawa ba ‘yan uwanku ba ne, me yasa suke sukan Salatul Fati kuna yi? A wurin ku suka koya? Ɗaya kenan. Na biyu, in dai ba ‘yan uwanku ba ne Lakurawa, in dai ba kun tsargu da ku ake yi ba, in dai ku ba Lakurawa ba ne, ai bai ce yin izala ba. To me yasa kuka tsargu? Me yasa kuka tsargu? Eh? Saboda haka Larabawa suna cewa launul ma'i launu ina'ihi. Da ku da Lakurawan duk ɗaya ne, yanayin ɗanɗanon ruwan da ka sha, to yanayin kwaryan da aka zuba ruwan. Idan ka ji ya yi ɗaci, to kwarya ce wanda an fafe ta ba daɗewa ba, ta yi ɗaci. To da ku da Lakurawan ina ganin kuna tare. To tun da ka ce suna sukan Salatul Fati kuma kuna sukan Salatul Fati, me bambancin ku kenan? Kuna kafirta musulmi, suna kafirta musulmi. Kuna bid'antar da musulmai, suna bid'antar da musulmai. Eh, Kuna yaƙan musulmi, ku suna yaƙan musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana hadisi ingantacce cewa akwai wasu mutane yaqtuluna ahlul islam da una ubadul asnam, suna kashe, suna yaƙan masu musulmi, suna ƙyale masu bautan gunki. Kaga da ƙungiyar ku na wahabiyanci makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙungiyar Lakurawa, ba wanda suka je suna yakan kafirai, suna musunta da suna kawo su addinin musulunci. A sai dai musulmi, garuruwan musulmai, ƙasashen musulmi suke zuwa su yaƙa. Saboda ya kamata a fahimci wannan, a dinga sanin da suwa ake magana, da ake magana suwa suke sauraro. Saboda ina kira zuwa gare ka da sauran dukkan wahabiyawa gaba ɗaya, Allah tabaraka ya ci gaba da tona asirin ku ne. Asirin ku yana tattaunawa a hankali a hankali a hankali, insha Allah mutane sai sun gama gane ku. Kuna ga ƴan uwanku suna ta neman gwamna ko ta ina, a Gombe suna nema, a Bauchi suna nema, a Zamfara suna nema, a ko ina suna nema. To dai a gaya musu kafin su yi, mutanen mu sun yi, kuma ba su nuna bambanci ga kowa. Kuma mai girma gwamna, muna goyon bayan ka mu 'yan ɗariƙar Tijaniya na duniya baki ɗaya, ba iya jihar Neja ba, ba iya Najeriya ba, na 'yan ɗariƙar Tijaniya duk duniya gaba ɗaya suna tare da kai akan tabbatar da zaman lafiya a jihar ka da tabbatar da zumunci. Saboda kada Allah a yi sharing wannan bidiyo ɗin ya kai kunnen gwamna da shi wannan ba wahabiyan da dukkan kowa da kowa. Shi wannan ba ma kallonsa gaskiya, amma saboda ya taɓo abin da ya kamata, saboda magana dai akan gwamna ne kawai da kuma criticizing din Salatul Fati, shi yasa mu kula shi. Amma wannan baya daga cikin jadawalin malaman da muke kallon su a wahabiyawa ma da za mu saurare su, saboda su a kullum suna so a sharrafa su ne. In sun yi magana khalif tu'raf, Larab suna cewa in ka saba dan a san ka, to wannan saba wanda yake so a san shi. Saboda haka kai hattara. Duk wanda yake shirye-shirye cewa ya je ta da hankali, ya zazzagi mutane, kafirta mutane a jihar Neja, to ya ji saƙon mai martaba gwamna, His Excellency gwamnan Neja, na mata sun shi ma. Allah tabaraka ta'ala ya saka mashi alkhairi. Saboda haka muna ƙarfafa ka kuma za mu taya ka da addu'a. Allah ya karfafe ka, ya karya dukkan wadatar maka da hankali a cikin jihar ka. We cancel what you said a Zamfari. Mun cancel din shi. Kai gwamna, Allah ya saka maka alkhairi. Sai da yan adawa, yan siyasa da wahabiyawa makiya manzo Allah sallallahu alaihi za su fito su yi ta criticizing din abin da ka faɗa, amma abin da ka faɗa shine addinin musulunci, shine zaman lafiyan ƙasa, shine kuma dokar ƙasar Najeriya. Duk wanda zai tada hankali, zai kawo tashin hankali a ƙasarka, to ka magance shi, ka kulle masallacin shi. Inda za ku ɗauki samfur gwamnonin Najeriya da shugabannin Najeriya, irin samfur ɗin shugabannin wasu ƙasashe kamar su Burkina Faso, kamar su Niger, yadda suke daƙile wahabiya wannan makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su tada hankalin mutane, masu zagin mutane, masu kafirta mutane, masu tada hankali, tada harziki da kuma tarzoma su tada ita. Wallahi da kuna kama su, kuna kulle masallatansu, kuna rufe makarantunsu, da Najeriya ta zauna lafiya. Da Najeriya ta zauna lafiya. Saboda haka Allah tabaraka ba mu zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da Afirka gaba ɗaya, ƙasashen musulmi da suke, Allah ba su zaman lafiya. Allah ya karya wahabiyawa makiya manzon Allah sallallahu alaihi duk inda suke. Allah ya cigaba da tona musu asiri, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkar shi Ibrahim. Na so in playing din maganganun sa, to kuma sai ya zamana ina hanya ne, ina tafiya, so bana da fursa da na'urorin da zan yi amfani da su. Allah tabaraka ya zauna da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan a gurguje kawai na gani yanzu, nace to bari dan shafa kanshi. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya saka wa gwamnan Neja da alkhairi, Allah ya yassare mana lamura, Allah tabaraka ya ba mu zaman lafiya Najeriya baki da Allah ya sa sauran gwamnonin masu ɗauki haka. Gwamnan Kano a caɓe, a caɓe gwamnan Kano. Yawwa, tunda gwamnan Kano shi barazanan wahabiyawa ya tsorata shi, ya ki kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana sai siyasantar da al'umma akan Lawan Triumph. Allah tabaraka ya karya shi. In dai zai ci gaba da yin siyasa a janibin manzon sallama, to Allah ya nuna masa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun bi amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah.